أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على عبده الذي اصطفى ونبيه المرتضى ورسوله المجتبى، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina sake ina ko kuma in ce ina murna da sake saduwa da ku domin ci gaba da darasin cyber security. A darasin baya, in ba ku manta ba, mun tattauna akan network security domain, wanda specialization area ne na network security professionals. Mun sani cewa network security professional shi yana kare ainihin wato network ne, ma hanyoyin da ita data take bi take ainihin wucewa. To a yau a tattaunawar mu bi'iznillahi ta'ala za ta kasance akan cloud security domain. Cloud security domain. Shi wannan domain ɗin, ma'ana wannan specialization ɗin, wannan area ɗin ta cyber security, tana ɗaya daga cikin fastest growing area a cyber security. Ma'ana buƙatuwar professionals akan cloud security yana ƙara yawa kuma zai ci gaba, kuma specialization a wannan ɓangaren ko shakka babu yana samar da damammaki, kuma ko shakka babu yana ɗaya daga cikin wanda ake tsanani ko kuma in ce ake ƙishirwan nema. Me yasa haka? Dalili shine organizations, kamfanoni daban-daban daban-daban suna ainihin wato moving system ɗinsu da datar su zuwa cloud. Zuwa ina? Cloud. Har kullum ya kamata mutane su fahimci wani abu. Idan an ce cloud, ba wai data center ba ne kawai. Idan an ce cloud a harkar cyber security, ba data center kawai ake magana ba. Sannan kuma ba wani takamaiman service ba ne ake magana a kan shi. A'a, abubuwan guda biyu ne. Na farko, cloud ya haɗa da ainihin manya-manyan remote servers. Kamar yadda mun sha faɗa, ba gajimare ba ne, ba a sama ba ne. A'a, kamfanonin da suke ainihin wato ba da tsari na cloud sun samar da data centers manya-manya. Za ka iya samun suna da data center kusan guda da yawa. Ɗaya a America, ɗaya a Germany, ɗaya a South Africa, ɗaya a ina, ɗaya a ina, ɗaya a ina. So daga inda kake, inda response ya fi sauƙi a baka, to daga nan response ɗinka zai zo. Ina fata an gane, wannan shine ake ce ma data center. To amma sau da yawa a networking, in an ce cloud, wannan data center ɗin ake nufi. Amma in an ce cloud a cyber security, to yanzu abu guda biyu ake magana. Su waƴannan manya-manyan remote servers ɗin da kuma wani tsari da yake ba da computer resources, albarkatun computer, zuwa ga daga waɗannan cibiyoyi na data center ta hanyar intanet cikin sauƙi zuwa ga kamfanonin da suke buƙata da sauransu. To wannan shine ake magana da cloud. So cloud adaptation yana increasing, ma'ana buƙatuwar komawa cloud yana ƙara ƙaruwa. Ina fata an gane, saboda ya fi sauƙi, economically ya fi sauƙi. Ba yanzu za ka biya kuɗi ne gwargwadon abin da ka yi amfani da shi. Ba ka da buƙatan sai ka samu network na kamfaninka, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza, wanda naka ne wannan, za ka kashe kuɗi da yawa. Amma za ka yi renting ne daga ainihin wato vendors ɗin nan da suke ainihin wato samar da cloud computing. So cloud adoption ɗin nan yana ƙara ƙaruwa. To tunda yana ƙara ƙaruwa, demand Na professionals wanda ake buƙatan su securing the computing environment ɗin nan, ai kaga dole ya ƙaru. So kamfanoni a yanzu za ka ga suna renting abubuwa kamar su servers, operating systems, applications, network, abu da sauran abubuwa da yawa. So cloud security ba wai kawai securing server akan internet bane ba kawai, a'a, entire computing environment kake ainihin wato tsarewa. Kaga ka zama hot cake kenan. So menene cloud security? Cloud security is a collection of technologies, policies, architecture, controls, monitoring system, encryption methods designed to protect cloud-based applications, identities, and against cyber attack, against misused, against cyber attack. Ma'ana shi cloud security is a collection of technologies. Ba technology guda ɗaya bane ya samar da cloud security. A'a, collection of technologies ne. Wato taruwar technology ne daban-daban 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 daban aka haɗa. And policies, da wasu tsare-tsare tsare-tsare, da kuma architecture, da kuma yanayin ginin yanayin ainihin wato ita kanta internet ɗin, da tsare-tsaren da za su iya, da tsare-tsaren da aka bada da za su iya bata kariya. Monitoring system, da kuma bibiyar bayanan duk wani system da yake participating a cikin wannan cloud network ɗin. Encryption methods, hanyar tsare data, ina fata an gane, da kuma wanda aka tsara shi domin ya wanda wa'innan technologies ɗin an tsara su domin su kare duk wani cloud based applications, ma'ana duk wani manhaja wacce take aiki ne a saman cloud, ko kuma wani wato identities da za a tsare su daga ainihin wato da data daga ainihin wato cyber attack da kuma misused da kuma ainihin wato unauthorized access. To wannan shine ma'anar definition na cloud security. A yanzu kusan komai yana operating akan cloud. Duk abin da ka sani da ana yin shi akan ainihin wato a daidai within the company ne kawai yake da shi, organization, to yanzu akwai wannan abun akan cloud. Ka ga misali Gmail, ka ga Gmail ɗinka da kake amfani da shi a cloud ne, ba a cikin wayarka yake ba. Shi yasa in ka tura email, ina fata an gane, to wanda kake amfani da shi, email ɗinka gaba ɗaya ko ya kai biliyan nawa, za ka ga baya cika maka kwamfuta. Me yasa? Saboda ba a cikin kwamfutar yake ba. Kamar irin Microsoft 365, Microsoft 365, kowa ya san Office, duk wanda yake amfani da kwamfuta ya san abin da ake cewa Microsoft Office. To wannan Microsoft 365 ɗin daidai yake da Office. Duk abin da Office yake da shi, to shi yana da shi har ma da ƙari. Bambancin shi ne, a Microsoft Office za ka sayi application ɗin ne ka yi install a kwamfutar ka. To ran da baka tare da kwamfutar ka, baka da access da shi. Amma shi wannan cloud based application ne. So ko baka tare da kwamfutan ka, kawai login za ka yi. In ka samu ko wani wuri ne ka samu aron kwamfuta, irin ka yi baƙunta ka yi tafi wani wuri, akwai kwamfuta gidan, ana iya buɗe maka guest account, ka yi shiga ka yi duk abin da za ka yi a cikin takardunka na Microsoft Office. Irin su Facebook, irin su ainihin bankuna, irin su abubuwa na gwamnati da yawa suna operating ne, irin su WhatsApp suna operating ne akan cloud ainihin wato abu. So in aka samu matsala, one successful attack yana iya exposing billions of customer records. Ma'ana idan hacker ya yi nasara akan attack guda ɗaya, To zai iya samar da billions na customer record ɗin banki ne, ko financial information ɗinsu, ko kuma ainihin wata classified government data da sauran abubuwa da yawa wanda buɗe wannan abun zai iya samar da matsala ba ‘'yar ƙarama ba. So kaga kenan dole ne yanzu ana buƙatar waɗanda za su riƙa tsare wa'innan al'amurra. So wannan gaɓar ita ta kawo mu mu yi bayanin cloud security professional main responsibility. To a matsayinka na wanda ka zaɓi ka ƙware a wannan ɓangaren na cloud security domain professional, menene main responsibility ɗinka? Responsibility ɗinka na farko da za mu tattauna shine ainihin wato data protection. Data protection. A ƙarƙashin data protection akwai encryption data. Dole ne ka ƙware wajen canja data in tana hanyarta zuwa inda ake so ta je. Daga organization ɗinku kun tura data zuwa server ɗinku ko zuwa ainihin wato database ɗinku ta cloud, to kan hanyarta ta zuwa wannan, dole ne kai ka san yadda za ka samar da encryption. Misali, wani ya rubuta "Meet me at 8 PM". So yanzu in wani ya buɗe, kawai abin da zai iya gani, wataƙila zai iya ganin haka. Misali. So kaga wanda ya buɗe, in ya ga wannan, ba zai taɓa sanin wani abun da ke nan wurin ba. Za mu zo kan bayanin yadda ake yin encryption a data da kuma decryption. Darasi ne mai zaman kanshi, amma kawai shawarar da nake bayarwa shine za mu yi shi bayani filla-filla da yadda ake. Amma fa lalle lalle wa'inda suke bibiyar wannan abun su ƙoƙarin bibiyar mu a ɓangaren ainihin wato Python programming language, domin Python yana ɗaya daga cikin programming language da ake yin encryption da shi. So ka ƙware tun yanzu, ba sai mun je ba kuma ka sake dawowa ka ce za ka bibiyi Python. So ina ganin shawarar da nake bayarwa, as kana tafiya a cyber security kuma kana bibiyar ainihin wato darussa na Python da muke gabatarwa. Insha Allahu zan sanya link a wannan bidiyon, zan sanya link ɗin darussan Python da muka yi saboda masu sha'awa sai su bibiya, saboda su fara ƙwarewa akan Python tun kafin mu je inda Python yake taka rawa a harkar cyber security. So dole ne ka samar da encryption. Sannan na biyu, prevent unauthorized access. Dole ne ya zamanto ka san hanyoyin da ake bi na hana duk wani wanda bai da ainihin wato damar taɓa wannan datar ya taɓa ta, ka tare ko ina. Sannan abu na uku, ensure backup and data is backed up and recoverable. Ma'ana, ensure data is backed up and recoverable. Dole ne duk wata data ta organization ɗinku, ta kamfaninku ko ma'aikatarku, ka tabbatar da kana tsara backup, sannan kuma in ta samu matsala kana iya recovering datar ta dawo yadda take ba tare da matsala ba. Wannan aikin ka ne. Duka wa'innan abubuwa za mu koyi yadda ake yin su bi'iznillahi cikin sauƙi da kuma ainihin nunawa practically da izinin Allah. Sannan abu na biyu na aikin ainihin wato cloud security professional shine ainihin managing identity. Managing identity ya haɗa da creating ainihin user account da roles. Ma'ana, duk wani wanda yake amfani da kwamfuta da network a cikin organization ɗinku, za ka yi creating masa account, sannan za ka yi creating masa role ɗin shi a wannan abun, ma'ana abun da kawai zai iya yi. Sannan na biyu, applying the principle of least privilege. Ma'ana, dole ne ka ƙware yadda ake applying least privilege. Ma'anar least privilege shine a iya idan mutum kawai a organization aikin shi ya iya duba shin customer ya zo aiki ranakun aiki ko bai zo ba, To, ya zanto wannan abun, wannan role ɗin shi kawai zai iya accessing, in ban da shi ba zai taɓa accessing komai ba. Kai ko da misali sunan wato ƙarfe nawa ne ya zo, ba ruwanka, ba ruwan shi. Kawai abin da ake so ya duba, ya zo ko bai zo ba, ya zo shikenan. Ina fata an gane. Sa'annan kuma ya enabling, ya san yadda zai enabling multi-factor authentication, MFA, ya san yadda ake tsara ta da yadda ake bibiya. Sannan abu na uku, dole ne ya ƙware wajen securing cloud network. Securing cloud network kuma ya haɗa da configuring firewalls. Dole ne ya san yadda zai iya configuring firewalls da kuma ainihin wato controlling network traffic. Network traffic, mun yi bayanin menene network traffic a networking. So in kana son ka ji network traffic da kashe-kashen shi da sauransu, ka je darasin networking, ba zan sanya link ɗin shi ma a nan wurin da izinin Allah. Sannan prevent unauthorized connections. Sannan aikin shi ne duk wani connection zuwa ga wannan network ɗin ya zamanto yana hana shi, yana ainihin wato preventing ɗin shi bai faru ba. Sannan abu na gaba daga cikin aikin shi, dole ne ainihin wato cloud security professional ya iya monitoring attack. In na ce monitoring attack, ana monitoring attack ne through logs. Menene logs? Shi wato logs wani chronological record ne na system event, ma'ana tsarin record ne wanda yake baka bayanin abu kaza ya faru, daga nan sai abu kaza ya faru, daga shi kuma abu kaza ne ya faru, daga shi ne sai abu kaza ya faru. Ina fata an gane. To haka logs yake, yana bayanin me ya faru, wani attack ne ya faru, me ya faru, a wani lokaci ne, waye ya samu, waye ya yi shi, ta wace hanya ya shigo, menene identity ɗin wannan mutumin duka, shin wannan attack ɗin status ɗin shi successful ne ko unsuccessful ne, attempt ne ko a'a successful attack ne. Duka wa'innan a logs za ka iya monitoring, ka gane kuma ka yi preventing da izinin Allah. Sannan kuma daga cikin aikin shi har yanzu, find and fix vulnerabilities. Find and fix vulnerabilities. Ta wace hanya yake bi? Dole ne ainihin wato cloud security professional ya zamanto yana scanning network resources domin ya gano weaknesses, ina ne, wane settings ne yake da rauni, wane settings ne zai iya zama more vulnerable. Duk wa'innan sai ya abu. To hanyar kuma bayan wannan, dole ne sai ya kuma ci gaba da ainihin wato applying security update and patches. Akwai abin da ake ce ma security update, akwai abin da ake ce ma patches. Menene security update? Security update shi ya dogara ne akan kawai tsare-tsare na tsaro wanda aka ƙara sabuntawa, amma shi patches ya haɗa da general term ne na update. Za ka same shi ya haɗa da ƙara new features a cikin ainihin wato application, ya haɗa da ƙara tsaro, security abubuwa, performance da sauransu. Sa'annan kuma dole ne har yanzu ya koyi yadda zai riƙa developing security policies ta hanyar ya riƙa samar da rules ga ma'aikata, ga tsarin kai network ɗin, sannan ya riƙa training employee akan secure cloud operation. Ina fata an gane, ma'ana yadda za su riƙa aiki da cloud wato securely, ta yadda ba za su faɗa cikin hannun 'yan damfara na ainihin wato network ba. Sannan kuma zai riƙa reviewing security architecture for new system idan an yi, wato in an samar da ainihin wato sabon kwamfutoci ko sabon kayan aiki. Ina fata an gane, before new system are deployed kenan. Ta yadda idan misali kamfanin da kake aiki da shi da yana da wasu ayyuka na technology, to yanzu sai aka samar da ƙarin wasu sababbin technologies. To kafin a yi deploying wannan sabon technologies ɗin, kai ne za ka reviewing architectural design na security ɗin, ka ga yaya za ka yi ba za a samu matsala ba.
Ina fata an gane. To wannan duka aikin ka ne. Kaga aiki ne mai girma. So akwai tools da su network cloud security professional suke amfani da shi. Akwai tools da suke amfani da shi, kamar akwai AWS Security Hub. AWS Security Hub. Shi wannan Cloud Security Management Service ne. Cloud Security Management Service ne wanda Amazon Web Service ta samar. Ina fata an gane. Amazon Web Service ta samar da shi. Kaman security control room ne. Ina fata an gane. So dole ka san yadda ake amfani da shi. Sannan akwai kuma Microsoft Defender for Cloud. Microsoft Defender for Cloud. Shi ma ainihin wato security abu ne da ake amfani da shi domin samar da tsare-tsare da duba ainihin wato lafiyar network. Sannan akwai Google Security Command Center. Sannan akwai irin su vulnerability scanners, irin su Nessus, irin su OpenVAS, wato Greenbone kenan. So ire-iren waɗannan tools ɗin dole ne ka ƙware a kansu, ka san yadda ake amfani da su. To amma a matsayinka na ainihin mai wato cloud security professional, akwai skills da ake son ka ƙware a kai. Wa'incan tools ne. Yanzu abu na ƙarshe kenan, skills da nake so, wato ƙwarewar da ake so ka yi. Dole ne ka ƙware akan harkar cloud platforms ko wa'inne iri, musamman AWS, AWS, Amazon Web Service, irin su Microsoft Azure, Microsoft Azure, irin su Google Cloud. Sannan a ɓangaren networking ana son ka ƙware sosai akan TCP/IP, irin su DNS, irin su VPNs, irin su ainihin wato firewalls. Sannan dole ne ka ƙware a ɓangaren ainihin operating system, musamman Linux da Windows. Ina fata an gane. Sannan kuma ka ƙware akan cryptography da kuma encryption. Cryptography da encryption. Cryptography da encryption akwai Python a ciki. So saboda haka wannan shine kaɗan daga cikin abin da za mu ambata na ainihin wato cloud security domain. A nan muka kawo ƙarshen wannan lecture. Ina fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimake mu, ya kuma buɗe ƙwaƙwalenmu, ya kuma amfanar da mu a nan duniya da kuma lahira akan abin da muke so mu gina na rayuwa ingantacciya. Wannan darasi, darasi ne mai matuƙar muhimmanci. Ku biyo ni, za mu ci gaba har zuwa ƙarshe bi izinin Allah. Kamar yadda nake gaya muku, tsari ne na degree program, kuma za mu bayar da shi a nan bi iznillahi ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.